Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Unguwa za ki ne haka na ga kin yi kwalliya?
Ba inda zan je.
Amma na ga kin ci kwalliya kamar mai zuwa gidan biki?
Ni ba inda zan je, kawai lokacin dawowar mijina ne yayi.
Au, Sule watan yanzu nuna min iyaka ta kake. Kana nuna min matsalarka bai shafe ni ba kai ya shafa. Ko? Kana nuna duk abin da ya faru da kai ba ruwana kenan. Ko ba haka kake nufi ba?
Ni ba haka nake nufi ba innata.
To me kake nufi?
Ni abin da nake nufi shine abin nan abin da muke nema ne. Allah ya dube mu cikin rahamarsa ya ba mu. Kin ga bai kamata kuma a ce an samu abin nan kuma sannan ki damu ba.
Gaskiya ƙawata baki da dama. Kin san har muka je asibitin nan jikina ɗarɗar yake nake ganin kamar asiri na tonuwa zai yi.
Haba, tuni na gama da shi. Ai kamar yadda na faɗa miki da zaran kun shiga mota ki min text, ai fa ina ganin text ɗinki sai na maza na shige asibiti. Na je na ga likitan, na gaggaya mishi duk abin da nake so. Ya ce min ya amince. Lokacin da kuka shigo asibitin ina gefe ina kallo kuka yi fakin.
Allah. Gaskiya na gode wa Allah da ya ban ƙawa irin ki. Inda ba ki ai ban san yadda zan yi ba, asiri na tonuwa zai yi.
To. Azzalumai, munafukai, Allah ya tona muku asiri. Duk wani shirin a nan ɗina yake. Ba abin da ban sani ba, ba abin da ban ci ba.
Wannan kuma wata tsohuwa ce mai laɓe, ki ce ke da mijinki ma cikin daren laɓe ake yi.
Na ce miki kakan laɓe ake yi mara tarbiyya, wacce bata gaji tarbiyya ba, iyayenta ba su koya mata tarbiyya ba, sai gantalin banza da yawo gida-gida da kilbibi abin da kika ke da Allah gafara can.
A'a, dakata, surukarki za ki nuna. Dan ita kike da sauran kima a idonta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata.
Ƙawata, don Allah ki yi haƙuri. Kin dai zo kin gani, haka nake ta fama.
Ke da Allah ya mana shiru. Tasha, dama ke kama kika da 'yan tasha, ke biki ganki ba, kamar ki ɗaya da 'yan tasha. 'Yan tasha mutunci ne da su? Duk wanda aka ce wannan kamar ɗan tasha ai ba shi da mutunci, mutumin banza ne. Ke mutumiyar banza ce, ba ki da kirki, ba tarbiyya, ba hankali, sai gulma ya ki samu miji. Wani namijin arziki ne zai fito ya aure ki? Ai sai mara hankali irin ki, mara kirki, mara mutunci irin ki zai aure ki. Ma mara mutuncin ma da ya san mutuncin ka ba zai aure ki ba, saboda kina yin gulma.
Kin ga ƙawata, don Allah ki yi haƙuri, kin dai zo kin gani, kin ji kuma da kunnen ki, haka nake ta fama ni ma.
Ƙawata kar ki damu, ke zan ba haƙuri, kin san dama an ce yanayin tsufa yanayin ƙuruciya.
Wallahi haka nake ta fama, ki yi haƙuri, ma yi waya kawai.
Haka dai mara tarbiyya. Na buge ni zaki wallahi da kin taba ni na rintsi da na kin ga da kin sha mamaki.
Ni ma haka nake ta
Waye zai ba? Ke da Allah ya mana shiru, sakariya kawai wawuya wacce bata san ciwon kanta ba. Wa zai auri wannan? Dube ta, wa zai aure ta? Ke kuma sha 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 mara hankali. Wawiya kawai da bata san abin da take ba. Sakariya. Allah Allah wadaran naka ya lalace wajen kin dawa ya gane ke. Sha sha.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wallahi Sabiu ka dai ji, shi yasa nake faɗa maka ina cike da farin ciki. Wato ka ga dai duk irin matsalolin da aka samu ko in ce ake samu. Duk fa abubuwan nan Hajiya tana yin sa ne saboda yarinyar nan ta kasa haihuwa ko in ce lokacin haihuwar. Amma cikin ikon Ubangiji gashi Allah ya kawo ƙarshen. Yanzu dai Laila juna biyu gare ta.
Ai wato Suleiman ko ina mai tabbatar maka cewar abin nema ne ya samu. Yanzu za ta ga riritawa a wajen inna.
Ha, ai ni zan faɗa maka abin nema ne ya samu. Ai yanzu na huta da hayaniyan inna. Kullum faɗa, kullum cikin cece kuce daga kayi magana ta ce yarinyar nan ta ƙi ta haihu, ka zauna da ita, ina son in ga jikoki na, wannan wani irin aure ne shekara 2.5 shiru, idan ba ta haihuwa ne ka mai da ita gidan iyayenta, idan kai ka ji dai magana kala daban daban da inna take faɗi. Wallahi wani lokacin ji nake kamar in tattara kayana in guje in bar ƙasar nan, idan suka yi waya in ce ni na tafi, masifan nan ya ishe.
Ai wato ko ɗan da za a haifa ko in ce ƴar da za a haifa za ta ga riritawa wajen inna. Musamman a ce idan mace ce ka sa sunan mahaifiyar inna, in namiji ne ka sa sunan mahaifinta. Wai wai ai da ka ga riritawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To an yanzu ma ka san me nake tunani? Abin da nake tunani yanzu inna a ce mun samu ƴa ko ɗa, idan ya ɗan fara tasawa ta ce za ta ƙwace shi a gaban mu, za ta zo. A ga mutum ya. Hello?
Hello, sweetheart.
Lafiya?
Wallahi Allah yau ba lafiya ba. Kaga gaba ɗaya amai ma na yi ɗazu. Wallahi ba na jin daɗi, ni ba zan ma iya dafa abinci ba yau a gidan nan.
To a ai wannan ai ba abin tashin hankali ba ne. Kin ga kwantar da
So nake yi wai ko in za ka dawo ka ɗan siyo min wani abun in ci.
A'a ai ba maganan in na tashi dawowa. Yanzu yanzun nan zan tashi. Duk abin da kike so ki faɗa min zan siyo miki. In jimina kike so, in kaza kike so, in talo-talo kike so, duk ma abin da kike so ki faɗi zan siyo miki.
Duk jikina a mace yake, ni na kasa yin komai wallahi.
To shikenan abin da nake so da ke ki kwantar da hankali. Wannan ba abin tashin hankali. Zauna. Ga nan taho. Love you.
Ita ko gullisuwa na ce ka siyo mata. Ka san mata masu ciki ai sai a hankali.
Wai yunwa take. To ga alhamdulillah ma kwana biyu ba ta ci duk abin ta sai ta amanta.
To haka ne.
Ya dai kamata bari in je in dan siya mata kaza a wajen ɗan duku suru suya mai ɗan nan. Ko?
Ok, to ai ya kamata.
Eh, bari in A ai ɗan duku suru ƙarshe kenan.
Ka ai sun iya gashi.
Bari in je.
Ok.
Zan zo in same ka.
Alaikum. Ah, ina ta? Ke kaɗai ce a falon kenan?
Ni kaɗai ce.
Ina Lela?
Ban ganta ba.
Tana ciki kenan?
Ban sani ba na ce. Ko ka bani ajiyar ta ne?
A'a.
Ah, ko ka bani ajiyar ta in ka fita in duka duba ta.
A'a.
Ko ka ce da inda ta shiga sai na je na ganta.
A'a.
To baka ban ajiyar ta ba ko? To tana riga ta daga ka ɗauka.
Yi haƙuri ina ta. Dama yunwa take ji ta yi min waya shine na yi sauri, kin san abinka da mai ciki laulayi.
Wannan abin da ya shafe ku ne ba matsala ta bace. Dan Allah ka tafi ka bani guri.
To.
Ka tafi ka bani guri.
Bari in je, bari in shiga in dawo ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai gyara, akwai aiki. Subhanallah. Ya salam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
To, Sudan, ga fashi nan. Karɓi. Karɓan mana. Karɓi. Yawwa. Yawwa. Kin san me Lela? Kawai na ganin haƙura zan yi na ɗauki hutu a wajen aiki don na ci gaba da renon wannan cikin naki. Ƙwarai da gaske.
So kake ka bar min abin magana?
Abin faɗa. Ba matata ba ce ki? Ba kuma ɗana ba ne shi.
Sweetheart, kana gani fa yanda muke yi da Umma a cikin gidan nan. Yau a ce ka ajiye aiki saboda ni? Ai, ka yi haƙuri gaskiya.
Na fa fahimci Laila, so kike ki cuce ni yaron nan ya fito da yunwa. Ke ba san cin abinci kike ba, kuma sai in kin gade. In ma kika gama cinye wannan zaki ci gaba da ci. Ga wannan sai ki cuce ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Innata? Kin shigo? Wallahi innata ba ta son cin abinci. Yarinyar nan sai ta zauna da yunwa tun safe. Kalli dai duk sai wani rama take yi. Ni abin da nake ma tsoro ta je ta fito da yaron nan da ulcer a tare da shi.
Kai! Da Allah yi man shiru. Wannan wahalar da kake yi, ko? Da ma a ce akwai cikin, to da ba wahalar banza kake ba. To ba cikin.
Da.
Eh, ƙarya ce da yaudara da suka shirya ita da ƙawarta. Saboda idan suka kashe min kai, kaga sai su ci gado su more. To ƙarya suke ba su isa ba. Saboda haka ni wannan wayan iskanci ni ba zan yarda da shi ba.
Da.
Kai da yake yaro ne kai, har yanzu yaro ne kai baka inda da cikin ita ta isa ta zauna haka cikin wasa ne haka ake yin cikin a aikin banza.
Da.
In za ki zage ki ci nama ki ci kawai, amma ba dan wai ciki ba.
Yi haƙuri. Ga wani cinye
Bari in gaya miki. Kai! Aje, ita ba ta da hannu ne ba za ta ɗauka ta sha ba sai ka ba ta a hannu saboda sabon shagwaba. Watan kai duk abin da ma nake gaya maka tana yake shiga yake fita ta nan. To ba zan ɗauki wannan iskancin ba, ka same ni ina jiran ka. Ka ji ko?
Ga wannan. Ƙara, ƙara, ƙara da wannan, ƙara da wannan. A to gashi. Yau, karɓa. Sannu, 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 sannu.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sai ki faɗa abin da kike so ya yi da ni, kai kuma idan ta faɗa sai ka aiwatar da abin da take so, amma ni gaskiya ni ba zan iya ba, na gaji.
Ke bari ki ji. Mara kunya, sarkin marasa kunya. Duk abin da na yi daidai ne akan ɗana, ba uban da zai ce na yi ba daidai ba. Saboda haka duk ɗana ɗana ne, ni kuma ina ƙaunar ɗana. Dan lokacin da na samu cikin shi sai da na reni cikin shi wata 9 na haife shi a bakwai ni, sai da ne kwana 3 da yini ɗaya ina naƙuda kafin na haife shi. Lokacin da na haife shi ma tsantsamin ɗaukarsa ake yi saboda ƙanƙantarsa, aka ce in je a sa shi a kwalba. Na ƙi a kai shi a sa shi a kwalba, na ce zan reni kayana. Sannan kin ya girma kin samu dami a kala.
Sannan yanzu kice wai ke zaki aiwatar da mulki, ƙarya ne. Ƙarya kike.
Innata.
Ina jin ka kai kuma.
Kin ce baki yadda yarinyar nan tana da ciki ba ko?
Ƙwarai kuwa, ita ma kuma ta san haka. Ta san ba ta da ciki, ƙarya take, ta sani.
Yanzu me kike so a yi?
Ƙafa ta ƙafar ku, mu je asibiti, likita ya je ya auna ta, ya tabbatar maka ba ta da ciki. Allah ya tsine mai ƙarya.
To insha Allah haka za a yi. In dai hakan zai kwantar miki da hankali, a je asibitin.
Yanzu kuwa da ikon Allah yanzu a tsayen nan yanda nake in kama hanya.
To babu matsala, za a je asibitin yanzu ba sai an ɓata lokaci ba.
Da ikon Allah.
Laila, tashi ki je ki sa mayafinki mu je asibiti yanzu. Tashi je ki ɗauki mayafinki. Mu tafi.
Masha Allah. Wa ina Sule ya shiga ne tunda na ban gan shi ba muka dawo.
Wallahi tun da ya ajiye mu ya ce bari ya je ya dawo, amma mun yi waya yana hanya.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Sule ka dawo?
Ina da ina ta.
Yanzu nake tambayar ta nace ina Sule ne tunda muka dawo ban gan shi ba.
Eh.
Matsalar da ake ciki yunwa nake ji. Tunda na dawo wannan yarinya ta zo ta zauna a nan, ta ƙi ta shiga kicin ta ɗora mana abinci. Haka za mu ta zama rana ta take Sule.
Ai abin da ya daɗe ni kenan. A waya ta yi min ta ce min ba ta ɗan jin daɗi. Tana ɗan jin zuciyarta yana tashi, sai na ce to ta bar girkin. Zan zo in kwashe ku sai mu tafi gidan cin abinci mu ci abinci dukan mu ko?
Sule, goɗe goɗe da mu yanzu sai mu tafi gidan cin abinci sai mu ce musu ga mun zo mu ci abinci. Eh, Sule yanzu idan mun ci na rana waye zai kawo mana na dare?
Duk ni zan siyo in kawo Umma. Larura ne ai.
Yau haka kuma muka zama Sule? Taɓ sabon salo. Yau shine gaya mijin baya zan tare. Wannan ai iya yi ne, sai ka ce akan ku aka fara ciki? Mu da muka yi namu haife haifan musamman a cikin fari waye ji waye gani? Eh, kunya ma kake ji kake ɓoyewa, jidan Allah wannan aiki. Kunya ma muke ji muna ɓoyewa ba ma san a gani. Ku ko ƴan tonan asiri sai an nuna ana da ciki sai an gaya ko ai ta wani sabon salo kamar akan ku aka fara. Wannan wani irin wulaƙanci ne.
Yanzu dai innata, ki yi haƙuri ki ɗauki mayafinki mu je mu ci abinci a gidan cin abinci.
Ah, la ilaha illallah. To in na ce ba za ni ba fa. Ku je ku so ku kawo min, ba za ni ba.
Shikenan. Sweetheart, ki ɗan kintsa sai mu tafi ko?
Yanzu Sule kai ko kunya baka ji kiran wannan suna saboda Allah ka rinka kiran wani suna ko kunya baka ji a gabana. Sule? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ina kwana inna.
Lafiya ƙalau.
Salam.
Alaikum salam.
Ina kwana?
Ina kwana?
Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Daman jiran ka nake ka fito. Akan maganan ce maka abinci ne. Jiya kaga ka so da rana, ka so da daddare. To a dalilin wannan cin abincin, kwana ne ina sintiri ban ɗaki ban yi bacci ba. Cikina ya juya.
Subhanallah.
Saboda haka gaskiya ni ba zan yarda ba zan ɗauki wannan ba. Ba zan lamunta ba. Ta rinka shiga kicin tana girka abinci, ta nemi maka lambo ta rinka lambo tana lanƙwarewa ita ba za ta iya girki ba. Haka ake yi?
To, innata, Yaya za a yi? Kin ga dai ita tana da larura ko? Innata.
Ko kowane gida haka kaga ana yi in an samu ciki ba za a yi girki ba. Ai kowane gida ba haka ake ban an samu ciki. Wasu gidan ma ba sai a ce a haihu ba, kana ko jin labari haihuwa fari duk ku sa kanku larura da damuwa kamar akan ku aka fara ciki.
Innata, tunda haka kika ce, me zai hana tunda kin ga ki ba kya son abincin da ake siyowa, an ɗauko miki mai dafa abinci, mai aiki ta zo ta riga dafa miki abinci. Duk abin da kike so kin ga za ta dafa miki. Idan kuma a'a haka bai yi ba, me zai hana to in ke ki nemo mai aikin wacce kike ganin ta yi miki wadda za ta yi miki abin da kike so, sai in riga biyan ta ta zo ta riga dafa miki abin da za ki ci. Ina ganin ai haka zai kawo maslaha ko?
Sosai. To tashi na ji, je ka.
Ba haka nake nufi ba innata, ki yi haƙuri.
To me kake nufi ubana? Gaya min yadda zan tsara zancen. Ya zan ce gaya min ubana, ina saurari.
Inna ki yi haƙuri, ni haƙuri nake ƙara baki. Innata, ki yi haƙuri.
Ni ba innaka bace. Kuma ka daina cewa wani taka. Ga taka can, ka je can ka same ta. Ku haɗu ku shigantaka ku can da kuka iya. Ba da ni ba. Kai, na sauƙi.
To, inna ni zan je ofis.
An ce da kuturu Allah ya la'ance ka, ya ce dama shi la'antacce ne, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Duk uwa idan tana zaune da sirkarta, matar ɗanta kenan. Ba abin da take so yadda ta ga ta Allah ya ba ta ɗan nan ya zo duniya. To haka take so idan matar shi ma ta kawo ita ma ta samu nata 'ya'yan. Idan uwa duk uwa duk inda uwa take idan ta ga an shekara ɗaya, biyu, uku har an tafi wani, to ba abin da take tunani waɗanta shi ma a ce ya bar baya, yadda ita ma ta same shi to shi ma a ce shi ma yana da nashi zuri'ar, kaga ta samu zuri'a ta bar baya, za ta yi farin ciki. Amma in ta ga suna zaune shiru, ai dole ta nema musu mafita na su samu lafiya, su samu zuri'a. To shine zaka ga uwa hankalinta ya tashi, balle a ce ɗan nan nata ƙwaya ɗaya ne duk duniya shi ta sa wa ido. Kaga ko dole akwai tashin hankali. To jama'a, abin da yake faruwa kenan a cikin shirinmu na zaman aure. Assalamu alaikum. Ni ce taku Rabi Sufi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda dai kuka sani, idan aure ya daɗi, to akwai abubuwa dalilai da dama da suke sa aure ya daɗi. Haka idan aure bai daɗi ba, akwai dalilai da dama da suke sa aure bai daɗi. Ni dai na wannan matsalar shine rashin jituwa tsakanin matata da mahaifiyata. Mahaifiya tana da nata daraja, haka mata tana da nata daraja. Amma idan Allah bai haɗa kawunansu ba, to sukan iya zama kamar kishiyoyi a junansu wajen ka kasa gane wace ce matar, wace ce uwar. Ina nufin kishin sukan mance shi ya tashi daga kan uwarka ce ta fara kuma ƙoƙarin kishi da matarka. Wannan shine hali da na tsinci kaina a wannan shiri nawa. Na kasance ɗa mai biyayya mahaifiyata, ina ƙoƙarin na ga mun rabu lafiya da ita. Duk da haka ya kamata kuma in yi ƙoƙarin na ga na biyo matata hakkinta a matsayinta na matata. Kowanne Allah ya bambance darajar dubi. To amma ya zan yi tunda haka Allah ya yi? Mahaifiyata ta kasance mace mai kishi wacce take son ta ga babu wacce ta mallaki ɗanta da ta haifa. Kun ga tsaka mai wuya da nake ciki. Shin jama'a, ya wannan labarin zai kaya? Ina son ku bi mu cikin wannan labarin don ku ga yadda labarin zai kasance. Kin bar ni tun ɗazu na shigo ina jin yunwa. Ki bani abinci man.
Wallahi sweetheart, ka ga game ɗin nan ne bana so. Don Allah sorry, ka je kicin, yana kicin ka ɗauka.
Me yarinyar nan take a gidan nan?
Ban gane ba.
Kamar ya baki gane ba, me take yi, me ta zo yi?
Na ga dai na maka bayanin ta, ƙawata ce.
Aminiya ta ce na ƙud da ƙud.
Yanzu Lela, wannan su ne irin kawai da ya dace a ce ke kina matan aure kina kula su, kuna shewa har bakin titi ana jin abin da kuke ya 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 ya. Wannan ita ce irin kawar da ya kamata a ce ke kin yi?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.